Ok, yadda za ku yi adding on-chain a Trust Wallet shi ne, da farko bayan kun shiga ciki kamar haka, to ga inda aka sa manage crypto, za ku shiga manage crypto. Daga nan sai ku taɓa wannan plus sign ɗin, gashi nan. Bayan kun sa plus sign, sai ku zo network. So a nan za ku sa suna, name on chain, sai symbol. Symbol shi ma ku bar shi a X kamar yadda na turo muku, check on chain symbol. Sai link ɗin da na baku na ce ku yi upload ɗin shi, ga yana paste ɗin shi. Sai a ƙarshe nan kuma ku bar shi a scan. Scan. Shikenan, sai ku yi importing. So kun gani ya ce add successful. So kun gan shi ko? Ga yana on chain, you can send and receive. Okay, so here sai ku zo ku kunna shi, kun gan shi na ko? Ga shi nan, sai ku kunna shi. To idan muka fita baya, za mu ga on chain ga shi ya bayyana a nan, kun gan shi nan. So in za ku yi adding ɗin shi kuma a MetaMask, za mu je MetaMask ku gani. So ga shi na shiga cikin MetaMask. Sai dai MetaMask tana ɗan nauyi, shi yasa take very delay. Ok, so shi MetaMask za ku shigo shi. Ok, in muka shigo MetaMask a nan, kun ga setting nan, za ku taɓa setting, ga nan ƙasa nan. A taɓa shi, sai mu taɓa network. Kun ga network na, wannan shi ne network. Bayan mun shiga network, sai mu taɓa wannan add network, kun ga shi nan. Bayan mun shiga add network, sai mu je custom network. Bayan mun je custom network, sai mu zo nan, a suna shine on chain. Then a wannan abin ɗin nan sai paste ɗin shi, sai chain ID shine menene? A chain ID namu gashi, ya shiga cikin WhatsApp ɗin ƙara kallon shi. Sorry, ya yi ciki da yawa. So our chain ID is 27563. 27563. Sai symbol. Symbol namu shine on chain. So ga symbol, sai na URL da mu ƙara, sai paste ɗin shi, amma but nan za mu sa scan. So for now gashi mun sa scan. So kun ga exactly yayi tally da wancan wanda muka sa ko? Sai mu taɓa wannan add ɗin nan, sai confirming, don sai mu switching. Okay, so now kuma mun yi, gashi nan mun adding ɗin shi, ga nan normally. Ta haka ne za ku yi adding, za ku yi importing na custom wallet.